نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم ما بعد، جماعة السلام عليكم. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1443 daidai, wanda a iya cewa ya zo daidai da 18 ga watan April, miladiya 2024. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka na Prince and Princess Estate. Wato idan ba manta ba, mana suratul Baqara, mun tsaya aya ta 218, za mu tashi aya ta 219. Mun ji Allah tabaraka ta'ala, afwan, aya ta 220 muka tsaya, za mu tashi 21 insha Allah. Wato mun ji Allah tabaraka ta'ala yana bayani akan giya da caca da kuma matsayin cewar lalle laifi ne mai yawa gaske a cikinsu, shi sa Allah tabaraka ta'ala ya haramta. Kuma wannan Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kar ku auri mata mushrikai. A nan ana nufin waɗanda ba Ahlul kitabi ba, don Ahlul kitabi ya halatta ku auri mata Ahlul kitabi. Ahlul kitabi su ne waɗanda aka saukar da littafi, aka aiko musu kuma da annabi don ya karantar da su abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Su ne kamar Kiristoci, kamar Yahudawa, waɗanda Qur'ani ya ta ambaton su. Akwai wasu ahlul kitabin waɗanda Qur'ani bai ambata, amma dai ma damar dai an saukar musu da littafi kuma an aiko musu da annabi, ana kiransu Ahlul kitabi. Su matan Ahlul kitabi ya halatta ainihin mazan musulmi su aure su. Ya halatta maza musulmi su aure Kiristoci mata ko Yahudawa mata. Sai dai ƙa'ida Qur'ani yana cewa muhsinina ghaira musafihina wala muttakhidhi akhdan, su zamanto mutanen kirki ne, katangaggu, ba sa zina, ba sa daduro. Amma idan ainihin kilakai ne, wato a hotel suka gansu, kar su aure su, irin wayan ba mutanen kirki ba ne. To amma a nan ana magana kan mushrikai tsantsa, arna tsantsa, waɗanda ba sa addini. Baya halatta mazan musulmi su aure mata arna waɗanda kawai su ba sa addini, kawai suna bin addinin gargajiya ne, suna bautar gumaka ko suna bautar shrine ko wasu abubuwa daban, ko ma ba ta da addini, to baya halatta a ce an aure ta. Allah tabaraka ta'ala yake cewa sai sun yi imani, imanin kuma da za su yi imani na gaskiya, kare zaman to a imani ne saboda za su yi auren. Allah tabaraka ta'ala yana cewa la ikraha fi din, kar a tilasta wanda ya shiga addini, babu tilasti a cikin addini. An fahimci wannan kenan. Idan suka musulunta don ƙashin kansu, don raɗin kansu, suna son musulunci, to yanzu sun zama musulmai, za a iya auren su. Amma ma damar suna kafircin su, su kafirai ne tsantsa, to baya halatta mazan musulmi su aure su. Allah tabaraka ta'ala ce wala amatu mu'minatu To mu'mina baiwa, baiwa da take mu'mina, khairun, ita tafi alkhairi, min mushrikatin, fiye da mushrika, walau a'jabatkum, ko da ta burge ku wajen kyawunta ko dukiyarta. Ko kyanta, idan arniya ce baya halatta ainihin a aure ta. Komai dukiyarta, idan arniya ce bai halatta a aure ta, sai ta yi imani. An fahimci wannan? Domin tarbiyya tana fara daga uwa ne. Ita uwa idan mumina ce za ta ba da tarbiyya ta gari, ‘ya'yanta za su zama so muminai irinta. Amma idan kafira ce, to za ta ba da tarbiyya mummuna, ‘ya'yanta za su zama to mushrikai ko kafirai ko kuma waɗanda ba su damu da addini ba irinta. To shi sa Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa a'a, kar ku auri irin waɗannan matan, gara ku auri bayi. Duk da yake cewar bauta tana bin mahaifa, wato idan mutum ya haifi ya da matarsa baiwa, to wannan yar ita ma baiwa ce. Duk yayin da baiwa ta haifa su ma bayi ne. To wannan shi fi zama alkhairi fiye da ku auri ƴaƴan da za su zama to arna kafin. Gara ku haifi bayi musulmai da ku haifi arna kafirai waɗanda ainihin wasu arniya za ta musu tarbiyya. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa kar ku yi haka. Sai aka juya mata ma haka: wala tunkihul mushrikina, kar ku auri maza mushrikai, hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Duk namijin da ba shi da addini to ba a aurensa, kar mace mu'mina ta aure shi. Wannan kuma ko da Ahlul kitabi, ko da Ahlul kitabi, domin baya halatta mata musulmi su auri arna waɗanda suke wani addini ko ma ba su da addini. An fahimci wannan? Domin ana tunanin cewar namiji kamar shi zai fi ƙarfi a wajen rinjayar aƙida. Ana tunanin haka. Shi sa shari'a musulunci ba ta yadda mata musulmi su auri waɗanda ba musulmi ba. Ana tunanin idan maza musulmi suka auri kirista za su rinjaye su wajen aƙidarsu, su koma musulmi nan gaba kaɗan, wataƙila ta hanyar wa'azi ko ta hanyar kyaukyawar mu'amala. Mutum da haka ne, kar mata musulmi su auri waɗanda ba musulmi ba. An fahimci wannan? Idan mace wacce musulma ce sai ta auri wanda da ya musulunta, shikenan sai ya ridda, don suka yi haka wani lokaci su yi yaudara, sai su shigo cikin musulmi, sai su auri matan musulmi, daga baya kuma sai su yi ridda, sai su ce ainihin ba za su yi musuluncin ba kuma. Ita kuma ta riga ta aure shi, to ya za ta yi? Ya za ta yi? Wasu malamai suna ganin daga lokacin da ya ridda auren ya kare, don ba za ta taɓa zamanto matar wanda yake ba musulmi ba. Kuma suna ganin sai a raba. Idan aka raba, da iya yiwa a ba shi kwana 3, cikin kwana 3 nan ya dawo musulunci. Ya dawo musulunci sai ta koma matar shi ci gaba. An fahimci wannan? Sai su ci gaba. Domin malamai sun kawo kisar ainihin Zainab diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa radiyallahu ta'ala anha da mijinta. Lokacin da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da musulunci, ita ta musulunta, shi kuma bai musulunta ba har aka yi hijira. Sai bayan wajen shekara 6 sai ya zo Madina, sai ya musulunta. Da ya musulunta sai manzo Allah ya mai da mashi matar shi, yake koma ɗakin mutu, ba tare da an sake sabon aure ba. Ashe kenan idan couples suka musulunta ba sai an sake musu sabon aure ba. Idan matar ta riga mijin musulunta, to a nan wajen da za a yi sai a ƙyale shi. Idan ya musulunta sai ta koma ɗakin ta ta ci gaba da zama matar shi. In ya ƙi musulunta, in ta gaji da zama ba ta son shi, sai ta kashe aure. Shi kenan magana ta kare. Idan ko bata kashe aure ba, tana ganin za ta yi jiran shi har ya musulunta, shi kenan sai ta jira shi, dan da ya musulunta sai su dawo su ci gaba da zama miji da mata. Wasu malamai suke cewa a'a, sai a raba auren. Daga zaran ta musulunta shi bai musulunta ba, sai a raba. Akwai wanda suka tafi akan haka.
Amma magana da tafi kusa da hadisi ta ce za a jira shi, idan ya musulunta shi ke. In ita mata ce ta ce ita ba za ta iya jira ba, ba ta san shi tunda bai musulunta ba, shi kenan sai a raba. Wannan shine ainihin abin da malamai suke cewa. Allah shine mafi sani. A taƙaice dai, dan wani ya riga wani musulunta a cikin miji da mata, ba sai an sake daura aure ba, ma damar suna son. A nan Allah ta tabbata yana cewa kar mata musulmi su auri arna, ko da ko suna wani addini, ballantana kuma waɗanda ba sa addini ko ɗaya. Baya halatta mace musulma ta zamanto matar Kirista ko matar wani Bayahudi. Wannan shari'a mace. An fahimci wannan? Za ku ga waɗanda suke challenging wannan, waɗanda suna adawa da wannan, su riƙa nuna cewa a to ya za ku ce ku mazan ku za su yi auren matan, wato mazan musulmi su auren matan Kiristoci, amma kuma sai ku hana mazan Kiristoci auren matan ku musulmi? Ai ba ku yi adalci ban haka. Adalci shine yadda kuke auren matan mu, mu ma ku bari mu auren matan ku. Haka suke cewa. To amma sai mu ce wannan shari'a mu ce, mu haka shari'a mu ta nuna, domin matan mu tsarkakakku ne, matan mu masu ainihin wankan janaba ne, masu wankan jinin biki ne, masu kaza, tsarkakakku ne, ba irin matan ku ba ne waɗanda suke kazamai. Saboda haka nan sai shari'a sai ta bambanta, ta fifita matan musulmi sama da matan. Fifiko ne mai yawa. Allah tabaraka ta'ala ce wala abdun mu'minun, ki auri bawa mu'mini, khairun, shi yafi zama alkhairi, min mushrikin, fiye da ki auri wani mushriki arni, walau a'jabakum, komi kyansa, komi kudinsa, komi mutuncin shi, komi kujerarsa, komi matsayin shi. Gara ki auri bawa mumini akan ki auri ainihin wanda yake mushriki ne arni. Ula'ika, waɗancan arnan, yad'una ila nari, suna kiran mutane zuwa ga wuta ne. Ma'ana su aƙidarsu wuta take kai mutane. Idan suka yi tarbiyyar mutane, ‘ya'ya suka yi tarbiyyar ‘ya'yansu akan wannan aƙidar, ‘ya'yanka kamar sun tafi wuta ke. Shi sa Allah tabaraka ta'ala sai ya hana, domin waɗannan matan za su samu tasiri mai yawa akan ‘ya'yansu, tasiri mai yawa. Muna gani a yanzu waɗanda ake auren su, a bar ‘ya'ya musulmi a ce ana auren Kiristoci, sai ga a ƙarshe yaran sun taso su dai ba musulmi ba tsantsa, su ba arna ba tsantsa, sun zamanto cewar ba sa kula da addini, saboda shi namijin ya tafi nema ya bar 'ya'ya daga su sai uwarsu, ita kuma uwar arniya ce. Su kaga sai zamanto yaran ma ba ya sa abu sun raba irin shi, sai ga idan mutum ya mutu ta kwashe 'ya'yan duk ta mai da su Kirista, sai su gudu su kwashe dukiya, sun mallake dukiyarka don za su gada, sun kuma maida su, ta maida su Kiristoci. Wannan na daga cikin illolin da ainihin auren kitabiyat ko kuma mushrikat ke haifarwa. Shi sa Allah ce ulaika yad'una ila nar, waɗannan suna kira zuwa ga wuta ne. Wallahu yad'u ila aljanna, shi ko Allah tabaraka ta'ala yana kira zuwa ga aljanna. Aljanna, domin ya ce ku aure maza mu'minai ko kuma maza mu'minai su auri mata mu'minai. Kaga zuwa ga aljanna, da matan da mazan za su tarbiyar kansu da 'ya'yansu zuwa ga abin da Allah yake so ya yarda da shi, kuma Allah tabaraka ta'ala ya sa su aljanna. Wal maghfirati bi idnihi, kuma Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu zunubansa da izininsa. Wato yana son ya gafarta mana, shi yasa yake cewa mu auri mata mu'minai, mata kuma su auri maza mu'minai. Wa yubayyinu ayatihi lin-nas, Allah yana bayanin ayoyin nan nashi ga mutane ne, la'allahum yatadhakkarun, don su wa'azi ne Allah tabaraka ta'ala yake wa'azi don ya zamanto izina, kar mu ƙetare mu yi abin da Allah zai fushi da mu ya ainihin azabtar da mu. Allah shi ya wa yas'alunaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahid, kuma suna tambayar ka game da al-mahid. Malamai suka ce al-mahid shine a lokacin al'ada, shin ya halatta miji ya kusanci iyalinsa? Wasu kuma suka ce al-mahid shine mahallin al'ada, wato al'aurar mace. Suna tambayar ka game da wannan. Kul huwa adha, ce wannan wajen kazanta ne, ko kuma wannan lokacin kazanta yake fita. Fa'tazilu nisa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke al'ada. Wato Allah tabaraka ta'ala, Allah tabaraka kamar yadda yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma, Allah baya jin kunyan buga wani irin misali, domin duk bukatun mu ne na addini, mu san ya za mu bauta Allah daidai, kar mu saba mishi ya fushi da mu. To hatta wannan ainihin tambayar abin da ya shafi ma'aurata, akan tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya bayani, bayani mai faɗi yalwatacce yadda kowa zai gane ba tare da an samu ainihin rikici ba. Shi da Allah ta'ala yake bayani a irin wannan lokaci, lokacin da ainihin mata suke al'ada, shin ya halatta mazajensu su kusance su? Allah tabaraka ta'ala ce a'a, ce musu da fari akwai cutar. Kenan duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta mana, to za a ga cewa yana cutar da ɗan adam. Tun da akwai cutarwa, sai Allah ce fa'tazilu nisa fil mahid, ku nesance su a lokacin da suke al'ada. Kenan wajibi ne mata su riƙa yi wa mazajen su bayanin lokacin da suke al'ada, don kar mazan su kusance su. Idan suka yi hakan nan, cuta na iya ainihin samun su, cuta na iya samun su. Shi sa sai Allah tabaraka ta'ala sai ya hana. Idan namiji ya matsa wa matarsa a lokacin da take al'ada, wani suke cewa na farko sai ya nemi gafarar Allah, na biyu kuma zai kafara, ya ainihin sadaka da abin da ya kai dinari guda ko rabin dinari a wata riwaya. Rabin dinari yanzu rubu dinar wajen kusan 20,000 da wani abu. So rabin dinari 40,000 da wani abu, kusan 50,000 kafara da zai yi. Shi ya sani. Amma dai akwai kuma cutarwa da za ta iya faruwa da shi idan ya haka. Allah shi ne ya fi sani. Mahaifan mata a lokacin da suke al'ada, kamar da mai suke cewa wanke ciki, suna wanke abubuwan da ke cikin datti da zai hana samun ciki, da zai hana idan an samu ciki ya zauna. Sai Allah tabaraka ta'ala yana kamar flush, yana flush. A lokacin da ake wanke dattin kuma namiji ce a zai kusanci iyalinsa, sai Allah ya ce a'a, qul huwa adhan fa'tazilu nisa fil mahid wa la taqrabuhunna, kar ku kusance su, ba ku sadu da su, hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki. Sai sun yi tsarki. Malamai sun kasa magana tsarki, ɗaukewar jinin shine tsarki, ko kuma a sai sun yi tsarki sun yi taimama, ko sai sun yi alwala, ko sai sun yi wanka. Duk waɗannan ana kiransu tsarki. Wasu malamai suna cewa sai jini ya ɗauke ta yi wanka, sa'annan za a ce ta yi tsarki, domin yadda har an gani Allah ta can ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, tsarki ɗaukewar jini. Fa idza tatahharna, tunda aka ƙara ainihin suna cewa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'na. An ce yatahurna, tatahharna, an yi ƙari kenan, ƙara wani harafi, ya nuna cewa akwai ƙari akan wancan ɗaukewar jini. Nan kuma sai ta yi wani abu daga cikin abubuwan da ake kira tsarki, taimama, alwala ko wanka. Mafi yawancin malamai sun tafi kan cewa sai ta yi wanka bayan jini ya ɗauke, sa'annan kuma ta yi wanka. In ta yi wanka, to shi kenan ainihin sai su ci gaba da mu'amala matsayin su na ma'aurata. Akwai wanda suke ganin cewa kai ko da ba ta yi wankan ba, ai tsarki aka ci. To in ko ta yi ɗaya daga cikin waɗannan tsarkin, shi kenan jini ya ɗauke, ta yi alwala ko ta yi taimama, wannan ma babu komai a Wani kauli, amma kaulin da ya fi rinjaye, Allah shine mafi sani, shine sai ta ƙara da wanka. Idan ta yi wanka, to shi kenan sai ya kusance ta. Fa idza tatahharna fa'tu min haythu amarakum Allah, to kwa iya saduwa da iyalanku ta yadda Allah ya yi muku umarni, shine ku nisanci dubura, kar ku sadu da mata ta dubura, wannan baya halatta. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsinanne ne man ata imra'atahu, duk wanda yake zuwa matarsa ta duburanta, wato wurin tsuguna a baya nan wajen baya halatta a sadu mace ta wajen, domin wannan wajen baya haifar da ɗa, ba za a samu ɗa ba, don ba mahaifa ba nan take, nan wajen bayan gida ne, baya halatta kenan a sadu ta wajen. Nan ma ana ɗaukar cututtuka, domin daga jin cewa an ce bayan gida kuma a ce wajen za a sadu iyali, za a iya ɗaukar cuta. To duk abin da shari'a ta haramta zai zama yana cutar da mu, bisa shari'a sai ta haramta. Akwai waɗanda suke saduwa da iyalin su dubura saboda wasu manufofi daban-daban, ba shari'a ba. Wasu na ganin ko asiri, suna kulla asirin su ta haka, ko kuma saboda suna da ainihin wata buƙata ta duniya. A duniyance idan ya haka ne zai samu kaza ko zai samu kaza, bokaye suke ba su wannan sa'a. Su mata kar su yarda su biye musu, wannan haramun ne a shari'ar musulunci, bai halatta. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ta hanyar da Allah ya halatta muku ta nan za ku yi, ta ainihin al'aurata ta gaba, ta inda ainihin mahaifarta za ta kai ga mahaifarta, don saboda a nan ne za a sa ɗa ainihin har ya girma ne, ba ta mahaifar ba, to ba za a samu ɗa ba. Allah tabaraka ta'ala ba ya sa. Kuma babu laifi, kamar da hadisi yake cewa ko da ta baya ne amma ta wajen inda ake samun ɗa, babu komai. Don Yahuda suna cewa idan aka samu ɗa ta irin hakan nan yakan zo harari garki, wato idan shi wani iri wani iri. Sai shari'a sai ta karyata wannan, ba daidai ba ne, ƙarya su. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, kuma mu sani shi Allah yana son masu tsarki, wa yuhibbu masu tuba, wa yuhibbu mutatahhirin, kuma suna son masu, yana son masu yawan tuba. Su ne idan suka ainihi kuskure, suka gane sun yi kuskure, sai su tuba. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Su ne waɗanda idan suka aikata kuskure sukan tuna Allah tabaraka wa ta'ala, sai su tuba su nemi gafar Allah. Sun san cewa ba mai gafarta zunubi sai Allah, kuma ba sa ci gaba da irin wannan laifin suna sani. Wanda ya sadu iyalinsa ta inda shari'a ba ta yarda ba, to wajibinsa ne ya tuba kuma kar ya ƙara. Duk da kuɗi ke kuma gashi hadisi ya nuna sai ya yi kafa. Allah ya sa mu dace. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Wasu kuma suka ce yuhibbu mutatahhirin a nan ana nufin Allah tabaraka ta'ala yana son masu tsarki daga barin kasanta, duk wani abu da yake kasanta ne za su bashi, sannan kuma suna karawa da alwala ko wanka. An fahimci wannan? Sai Allah ce nisa'ukum
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce nisa'ukum harthun lakum, ai matanku kamar mahallin shukan ku ne inda za ku shuka 'ya'ya. Shi sa aka ce kar ku zo musu ta duba, don inda za ku sa 'ya'ya nan ne shari'a ta yadda za a samu ciki har ɗa ya girma a haife shi, a ci gaba da zuriyar ɗan adam, kar a yanke. Domin idan ana yi ta wani waje, to wata wata rana za a nemi irin ɗan adam a ce babu shi. Da kuma Allah tabaraka ta'ala bai yadda irin ɗan adam ya yanke ba, shi sa sai ya shar'anta aure.
An fahimci wannan? Sai ce fa'tu harthakum, ku zo wa mahallin shukan nan naku, wato shine gaba, anna shi'tum, ta yadda kuka so, ta gaba ko ta baya, amma a wannan mahalli. Sabani yadda Yahuda suke ganin cewa idan aka yi hakan nan da zai zama wani iri. To shari'a musulunci sai ta kare ta wannan, ta ce a ba haka ba ne, wannan maganar ƙarya ce. Sai dai kar ku saba wa Allah, kar ku zo ta duburan mata. Sai Allah yake cewa wa qaddimu li anfusikum, gabatar da aikin khairi ga kawo, ma'ana ku yi addu'a kafin ku kusanci juna. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa qaddimu li anfusikum. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah yake cewa da ɗayan ku zai zo wa iyalinsa ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. Idan Allah ya kaddara za su samu ɗa, shaytan ba zai cutar da shi, wato ba zai zama dokan tararre ɗan iska. An fahimci wannan? Nan aka ce idan ɗayan ku zai zo wa matarsa, ba ita matar ce aka ce ta yi addu'ar ba, a shi mijin ne zai yi addu'a. Kina iya cewa to ai shi baya yi, sai ki riƙa tunatar da shi. Ko ai shi bai iya ba, to ki koya mishi. Ba shi kenan ba. Shi aka ce addu'ar ba ke ba, saboda haka nan shi zai addu'ar ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah tabaraka ta'ala zai, in Allah ya azurta ku da ɗa, wannan ɗan zai zama to na ƙwarai insha Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi umarnin shi, kar ku saba mishi. Wa'lamu annakum mulaquhu, kuma ku sani cewa za ku riske shi, za ku gamu da Allah ranar kiyama. Sai hisabi, zai saka ma wanda ya masa da'a da gidan aljanna, wanda ya saba mishi kuma da ɗaya gidan Allah shi ke. Sai Allah ya ce wa bashir mu'minin, kuma wa mu'minai wanda suke jin tsoron Allah da bishara, masu bishara gidan aljanna. Don inda bishara ta zo, gidan aljanna. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ya ɗauko wata magana kuma ta mu'amala, ya ce wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum, kar ku riƙa sa sunan Allah ya zamanto abin da zai hana ainihin rantsuwar, wato kar ku ce ba za ku yi wani aikin alkhairi ba kuma har ku sanya sunan Allah ku rantsi. Kar ku yi haka, ya zamanto sunan Allah shi zai hana yin alkhairi. Ai wallahi tallahi ba zan yi ba, kuma wannan abun alkhairi, Allah ce kar ku yi haka. Kar ku yi don kar ku wai ku hana kanku an tabarru a wa tattaku, ko jin tsoron Allah, wa tuslihu bainan nas, ko yin sulhu tsakanin mutane. Kar sunan Allah, kar ku yi rantsuwa ku yin abin da yake da'a ga Allah ne ko tsoron Allah ko kuma sulhu tsakanin mutane. Ki ce ai ni wanci na riga na rantsuwa ba ni ba ta, ko kuma ba ruwana da matsalolinta. Da mijinta yakan kawo karanta wajen, sai ki dan shiga tsakani yi sulhu, sai ki ga cewa kin yi sulhu, kin yi sulhu, kin yi sulhu, amma ta ki canza halinta. Duk sa da aka zauna za ta ce ta gane, ai ta yi kuskure, za ta gyara. Shikenan sai ta kuma koma halinta na da. A sake dawo, sai ki rantsuwa ki ce ke kin daina masa baki a harkar ta saboda kin yi, kin yi. To kar ku yi haka, kar ku sanya sunan Allah ya hana ku yin abin da yake da'a ko tsoron Allah da sulhu tsakanin mutane. Wato ku ci gaba da da'a, ku ci gaba da tsoron Allah, ku ci gaba da sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah shi mai jin halin menene, mai jin addu'ar kowa daga cikin sannan kuma alim, masanin halin da kowa yake ciki. Sai Allah ya ce la yu'akhidhukum Allah.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
La yu'akhidhukum Allah bil-laghwi fi aymanikum. Allah tabaraka ta'ala ba zai kama ku da yasasshiyar rantsuwa ba. Wato abin da malamai suke cewa yasasshiya, Ita ce rantsuwar da mutum ya saba bisa ga ɗabi'a. Ba a ce mutum ya riƙa yawan rantsuwa ba, amma wani ya riga ya saba da abin da zai, eh wallahi, ai wallahi tallahi da muka je, ai wallahi kawai sai gashi na ya fito, wallahi muna magana kawai wallahi sai ce, duk magana ɗaya sai ce wallahi, duk magana ɗaya sai ce wallahi. Wani ya ɗauki wallahi a matsayin kawai kamar cikon magana, amma ba wai yana nufin yana rantsuwa ne don ya jaddada ya ƙarfafa magana. Ita rantsuwa bisa ga al'adarta ita ce ka ƙarfafa magana, ka jaddada, ka nuna da gaske ne, to shine sai ka yi rantsuwa. Amma wanda ya mai da rantsuwa kawai kamar cikon magana, baya ɗaukanta da wancan muhimmancin cewa ƙarfafa magana yake yi, to Allah ba zai kama shi da irin wannan rantsuwar ɗin yayi ba. An fahimta? Rantsuwar da yi yana nufin yana rantsewa ne don ya ƙarfafa magana, kan shi za a kama ta, za a kanta za a kama shi. An fahimci wannan? Shi ne Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Shi akwai lagwul yamin, rantsuwa ce lagwu. Ita wannan Allah tabaraka ta'ala yana afuwa akan, sai dai ba a ce kar ku yi, ba a ce ku riƙa yawan yin rantsuwa ba. Wa aymanikum, kiyaye rantsuwa, kar ya zama to ko yaya kawai mutum sai ya rantsuwa. Eh, Allah ba zai kama ku da wannan. Akwai abun nan, akwai lagwul gamus, rantsuwa wadda take nutsar da mai yin ta cikin wuta, ya tabbatar ƙarya yake amma sai ya rantsu. Ta tabbatar ƙarya take amma sai ta rantsu. Wannan na shigar da mai yin ta wuta. Allah shi ne. Amma wannan da ake magana ita ce lagwul yamin, rantsuwa ce wacce take bisa ga ainihin ɗabi'ar maganar mutum kawai, amma ba yana nufin yana ƙarfafa magana ba ne, yana nufin ya rantsu. Shi ne Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin, sai dai yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, da abin da zukatan ku suka aikata, abin da Allah zai kama ku da shi. Kamar yadda manzo Allah yake cewa Allah baya duban zuciya ayyukan, baya duban cikin ku su. La yanzuru Allahu ila ajsamikum wala ila suwarikum, baya duban jikin ku ko surar kera jikin ku, ce kyawawa ne ko kuma manya ne masu ainihin gaɓoɓi masu kaza kaza, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sai dai Allah yana duba zukatan ku ne da kuma ayyukan ku. A lokacin da kuka yi aiki, ya zuciyar ku take? Kuna nufin aikin ne? Eh, abin da kuke nufi kenan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ku lada ko zunubi gwargwadon niyyar ku, gwargwadon yawan aiki. Wallahu ghafurun halim, domin shi Allah mai gafara ne kuma mai juriya ne. Halim shine mai haƙuri, haƙuri kan haƙuri. Kun yi laifi amma ba zai kama, sai bar mutum ya ta laifi shekara da shekaru, a ƙarshe kuma ya tuba sai Allah tabaraka ta'ala ya fi. Sai Allah ya ce wa lilladina
للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ce lilladina yuluna min nisa'ihim, waɗanda suke ila'i ga matan, wato mutum ya ƙaurace wa iyalinsa ya ce ba na ƙara shiga ɗakin, in kuma yana da turaka ne take zuwa, ba ki ƙara shigowa ɗakin nan sam, sai ya rufe, ko ya bar gidan ya koma guest house can GRA in yana da, ko kuma wani gida nashi daban, ko kuma wani ɗaki daban, sai ya koma sai ya rufe kai, ba ruwan shi da matar. Shi ne Allah tabaraka ta'ala yake cewa tarabbusu arba'ati ashhur, to ya zauna ko su zauna wata 4, wato wuce wata 4. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa yi wa matansa ila, ya ce ba na ƙara shigowa cikin gidan nan saboda sun bata masa rai. Ya ce wata guda. Suna lissafi su matan, sai ranar 29 sai ga manzon Allah ya shigo cikin gida. Shike da sai na Aisha take cewa ka ce wata guda, sai manzon Allah ya ce ai Wata wajen haka ne, haka ne, a na uku sai ya ɗauke 10, 10, 20 kenan. A 10 ta uku sai ya ɗauke ɗaya, 29. Wannan me yake nunawa? Manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa yin wannan fushi da mata bayan ainihin abubuwan da suka yi na saba masa, sai ce wata ɗaya ba ku ƙara. Shi ne shari'a take cewa kar a wuce wata 4. Idan miji ya wuce wata 4 bai zo wa matar shi ba, bata gan shi ba, babu sako, ba labarin shi, ba, don wasu mazajen suka yi haka. Sai mutum zai taho birni ya bar mata da yaya takwas ko 10, sai ya tsallake tafiyarsa, ba sako, ba ɗan sako, ba kiran waya, ba wani contact, babu komai, sai wajen shekara guda. Idan ya haka nan ya tabbatar da cewar ya saba wa Allah tabaraka. Kuma za mu ji hukuncin wannan yanzu na cikin nassin Qur'ani. Ba daidai ba ne, haramun ne mutum ya kaurace wa matarsa fiye da wata 4. Fa in fa'u, idan sun koma, fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Wato su dawo su sasanta, su ci gaba da zama a matsayin su na ma'aurata. An fahimci wannan? Kar ya zama to cewar an wuce wata 4 ta ko rigima ko wani abu, zama to ba shi ba ta, ba ta ba shi. To yanzu zaman mai take yi, zaman aure ko zaman kanta? Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in azamu talaq, idan kuwa suka ainihin himmar ko azamar su a yi saki bayan wata hudun kenan, sai a zauna a nazari, ko dai a dawo a zauna zaman lafiya tsakanin miji da mata, ko kuma a rabu. An fahimci wannan? Ko kuma a rabu. A wani kawai an tambayi sai tuna Aisha, shin wata nawa mace za ta iya zama ta yi haƙuri ta yi jira ba miji? Take cewa wata. To kenan idan akwai matan da in sun wuce wata 4 ba maza, to suna cutuwa, yana iya kai su ga wani hali. Ba mamadin shari'a kar ta ba su su fada wani mugun abu, sai ta kare haƙƙin su cewa to lalle miji duk abin da yake ciki ya dawo a su, kar wata 4 ya wuce. Idan an yi sulhu shi, idan kuma ba sulhu yake so ba, yana nufin saki ne, to shikenan sai ya sake ta, ta san cewar yanzu ita ba mai miji ba ce, kuma tana da damar da za ta yi wani aure. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Wa in azamu talaqa fa inna Allah samiun alim. Shi Allah mai jin halin da kowa yake ciki ne, kuma mai jin addu'a da kowa yake ciki ne, kuma alim, masanin halin da kowa yake ciki. An fahimci wannan? So baya halatta kenan miji ya ƙaurace wa matarsa fiye da wata 4. Idan yi hakan nan sai ta kai shi wajen alkali ko magabata, sai su kira shi. Suka kira shi ce matarka ta ce tsawon wata 4 da kwana kaza ba ka ba ta. Ba wai don bai bata abinci ba ne, ta yiwa yana aiko kuɗi ko kuma ya mata transfer ɗin kuɗi, ta ga alert a wayarta, ta je ta sai abin da za ta buƙata ita da 'ya'yanta, amma magana ba ta haɗa su, ballantana kwanciya aure. To wannan sai ta kai shi gaba. Ba wai za ta zauna ta yi shiru ba ne tsawon shekara guda yana cutar da ita haka. In ta kai shi gaba sai a kira shi a zaunar da shi, me ke faruwa tsakaninka da matarka? In abin da za su iya warwarewa ne a warware, a yi sulhu tsakaninsu, wa sulhu khair, shi ya fi zama alkhairi, sai su koma su ci gaba da zama a matsayinsu na miji da mata. Idan ko ba abin da za a iya warwarewa ba ne, to maimakon a ta azabtar da ita wata da watanni, shekara da shekaru a haka, sai a nemi saki, a ce to in ba za ka yi riƙe matarka ba to sake ta. In ya rubuta saki shikenan, in ta je ta yi idda sai ta yi wani auren wanda ainihin zai kula da ita, ya riƙe ta tsakani da Allah tabaraka ta'ala. An fahimci wannan? So ashe kenan ba daidai ba ne ya zamanto su matan sun yi shiru ana cutar da su wata da watanni, shekara da shekaru. Akwai wanda za ta ce tsakanin mijinta da ya kusance ta yau shekara kaza. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma ta yi shiru, wannan shirun da ta yi sai ya zamanto dalili ne da shi kuma zai ci gaba da zalunta ta. In aka yi hakan nan to an sa na Allah tabaraka ta'ala ke wani mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka sake su za su yi zaman idda, shine tarabbasna bi anfusihinna, za su jira da kansu thalathata quru, qur'i uku. Menene qur'i? Malamai sun yi saɓani akan matsayin ma'anar qur'i. Wasu ke cewa qur'i shine tsakanin jina, ta yi jini yanzu sai da wannan jini ya ɗauke ta yi wani, kusa ce ƙur'i ɗaya ke. Kenan idan za ta yi ainihin idda sai ta yi jini huɗu kenan. Jini huɗu shine iddar waɗanda suke ganin cewa ƙur'i tsakanin jina ne guda biyu. Waɗanda suke ganin cewa a ƙur'i ana nufin jini, to wannan jini uku kawai za ta. An fahimci wannan? Akwai bambanci tsakanin fahimtar malamai wajen menene ƙur'i. Shi ƙur'i shine ƙur'i ɗaya. So in aka ce tsakanin jini da jini ƙur'i ɗaya, to sai ta yi jini huɗu ke za a samu ƙur'i huɗu. Wasu kuma suka ce a jinin ne kawai, in ta yi jini uku kenan ta yi ƙur'i huɗu. Allahu akbar. Ana saki na sunna idan na farko miji yana son ya rabu da matar shi, ba zai kusance ta ba a lokacin da ta yi al'ada, al'ada ta ɗauke. To a lokacin ba zai kusance ta ba, sai ya rubuta mata saki. Amma idan har ya kusance ita a wannan ɗaukewar jinin, to sai ya bari ta kuma yin wani jini, jinin ya ɗauke, sa'an zai rubuta mata saki, kuma ya mata saki ɗaya. Wannan shine abu da aka sani na sunna. Miji yana so ya saki matarsa, ba zai sadu da ita ba sai ta yi jini, jinin ya ɗauke, sa'an zai rubuta mata saki. Bi ma'ana a yanzu da jini ya ɗauke bai kusance ta ba, yana so ya sake ta, to ba zai sadu da ita ba sai ya rubuta mata saki. In ya rubuta mata saki shi kenan sai ta je ta yi idda. Amma in har ya kuskure ya sadu da ita bayan ɗaukewar jinin, to sai ya bari wannan jinin kuma a wannan period ɗin lokacin yanzu ya ƙare, ta kuma yin wani sabon jini. To daga lokacin in jini ya ɗauke sai ya sake ta. Ma'ana ba su miji ya saki matar shi a ainihin bayan ya sadu da ita kafin wani jini ya. Idan kuma zai sake ta sai mata saki ɗaya, ba wani saki biyu ba ko uku ko fiye da haka. Kar mutum ya ce ya saki matar shi saki uku. Idan ya faɗa hakan ne ya saba ma abin da ya tabbata a sunna. Duk wanda ya saki matar shi saki biyu ko saki uku a kalma ɗaya lokaci ɗaya, to shari'ar musulunci takan mai da shi saki ɗaya ne, ta yi mashi ladabi, saboda ya saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Zamanin Umar bin Khattab yake cewa duk wanda ya saki matar shi saki uku za mu mai da sakin nan saki uku. Haka ya ce, kuma haka Malikiya suka ɗauka. Duk kotun Malikiya idan mutum ya je ya ce ya saki matar shi saki uku, ana ɗaukan sakin saki uku, ma'ana ba ta halatta gare shi ba har sai ta yi wani aure. Amma abin da ya tabbata zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Abubakar Siddiq da shi kansa farkon lokacin Umar ɗan Khattab shi ana mai da matar a matsayin saki ɗaya ne. To saki ɗaya sauran igiyoyinsa biyu kenan, kamar da za mu ji a aya ta gaba a darasi na gaba insha Allah. Don takaita mana sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Baya halatta ga mata Waɗanda aka sake su, su ainihin ɓoye abin da ke cikin cikinsu na 'ya'ya. Idan ta fita da cikin wancan mijin na baya, dokar ta ɓoye ta shiga wani gida da cikin da kuɗin da ne shi kenan, in yau in yi wata 9 ko wata kaza, shi kenan sai ta haife shi a matsayin ɗan sabon mijin, a halin kuma wannan ɗan na tsohon mijinta. Kar ta yi haka. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ma dama sun yi imani da Allah da ran tashin kiyama. Akan samu mata wanda suka yi haka saboda kin jinin wancan miji da jin haushin abin da saboda ya saba wa sunna, ita kuma sai ta saba wa Allah saboda wannan. Wannan ba daidai ba ne. Sai ta ce wannan ɗan ma ba za ta bashi ko kuma zubar da shi za ta kaza kaza kaza. To yi ta zubewa ta yi wani auren, sai ta je da ciki ko a matsayin ɗan wancan. Kaga za ta haifar da cuɗewar nasaba, domin ba ɗan wannan sabon mijin ba ne. Na biyu kuma za ta sa ya gado a inda bai da gado. Ga gidan shi can da zai gada, amma a sai ta kawo shi nan. Kaga zai zo ya ci dukiyar wasu bisa ga zalunci, kuma ita ta ja da sauran ainihin aibi da za a haifar iri. Allah shi ke. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wa bu'ulatuhunna, mazajen su haqqu bi raddihinna fi dhalika, su suka fi dacewa da a mai da auren idan miji ya miko, ma'ana ya mai da matar shi kafin iddata ta ƙare. Kar ta ce a ita wallahi tun da ya mata wulakanci ya sake ta, ita ba za ta koma ba, ita kaza kaza. Shi fi dacewa da ya maida ta. In aradu islah, an dai sulhu suke, yana son sulhu, tana son sulhu, to a ƙyale su. Kar iyayen su ce an ci mutuncin yarsu, su an ci mutuncin ta, saboda haka nan ba za ta koma ba, za ta kaza. A bari ta koma. Shine Turawa suka ce "the devil you know", wato shaidanin da ka san halin shi, ka san shi, za ka fi sani yadda za ka zauna da shi, ya fi wanda kake tsammanin wani waliyin Allah ta iya ma ba waliyin ba ne, ya fi wannan ma fir'aunanci. To a taƙaice shari'a tana cewa a barta ta koma ɗakin mijinta, mata su daidaita su, su ci gaba da zama a matsayin ma'aurata, shi ya zama alkhairi fiye da a kashe aure. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma suna da haƙƙin da ya cancanta irin nasu a kyautata musu. Mata, shari'ar musulunci ta ce a kyautata wa mata, a kyautata wa gidan aure, saboda ta rabu da ƴan uwanta da iyayenta da komai nata, ta dawo ta tare maka. Kuma abin da shari'a take so, ka kula da gidanka, ka kula da 'ya'yanka, ka kula da dukiyarka. Kuma ba salary kake ba ta, ba salary kake ba ta, housewife ba salary kake ba ta. Idan da salary za ka ba ta, nawa ne za ka ba ta? Isa musulunci ya ce to a ko sakin su za a yi, za mu ci a darasi na gaba. Ba sakin mace ko ake ana zagin ta, ana fari da kayayyakinta, ana dukanta, ana kaza, ba haka ba. Musulunci bai yarda da wannan. Wannan al'ada ce kawai ba ta ciya. Allah sai ce walil rijali alaihinna daraja, amma maza suke da daraja sama da mata. An sanya maza a matsayin shugabannin gida. Kar ita ma ta ce ita ma shugaba ce, in miji ya ba da doka ta warware, kuma 'ya'yan ta huda musu kunne, magana ta suke ji ba magana miji. Sai zama to mijin kamar ba shi. Idan ya zama to ya rita a wajen aikin, salary ma bai shigo masa, shi kenan sai zama to kamar hoto. In ya ba da doka ba a kwana 2, ciwon zuciya ya kama shi, sai ga ya mutu, shi kenan ba su samu. A lokacin da yake da kuruciyar shi kuwa, shine cin su, shine shan, shine sutura, shine maganin, shine makarantar su, shine komai nasu. Komai yana cin a cewa a bari daɗi, a bari daɗi. Amma yanzu da aka cewa kuma ƙarfi ya kare mishi, sai ta ƙwace shugabancin gidan, ta zama ita ce shugaba. ‘Ya'ya sun kawo ƙarfi suna kawowa, mai kuma kawo mishi ita ake kawo. Saboda haka sai shi sai aka ture shi gefe guda, sai dai frustration kama shi a hankali, heart attack, shikenan kwana 2 sai ya mutu, shikenan a ji a binne shi ba tare da an. Wannan bai halatta, zalunci ne. Wallahu azizun Hakim. Sani Allah tabaraka ta'ala shine mabuwayi kuma mai hikima a cikin duk abin da ya shafa. Za mu tashi insha Allah ta'ala Allah ta kamar da muka ji a tare da fata abin da daidai Allah ba mu ladarsa, kuma Allah shi mana. Sai tambayoyi wata.
Cewa Allah ya saka malamai da alkhairi. Malam, tambaya ta ce, kenan ila'i na wata ɗaya sunna ce tun da Annabi ya yi? Idan aka ce sunna, ana nufin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ko ya faɗi ko ya aikata ko aka yi a gaban shi bai hana. Amma abin da ake nufi shine idan ya kwaɗaitar a yi ko ya nuna falalar yin haka, shine sai a ce sunna. Amma abin da ake cewa halalci, tunda manzala bai faɗi wata falala akan yin ilahi, halalci wato idan mutum yana da tsananin fushi, maimakon ya tsaya ya mata shi illa ko ya ma yara illa, sai ce shi ba zai shiga ɗaki ya kulle kanshi awa kaza ko kwana kaza. An fahimci wannan? Don ya huce. Wannan shari'a musulunci ba za ta hana. Ya halatta ake cewa, halacci ba sunna. Amma aka ce sunna kenan idan mutum ya samu lada. An fahimci wannan? Ana cewa sunna ne idan mutum Allah ya halatta kuma ya yi falalan yin haka, sai a ce wannan sunna ce. Kuma wannan irin wannan aikin, mujarradin aiki, aka ce halacci ne. Ya halatta miji ya ƙaurace wa matarsa tsawon yini guda ko kwana kaza, ko kadda ya wuce abin da shari'a ta ce, kada ya kai wata 3. In ya kai wata 3, to kuma ya wuce ka'ida. Na wajen sai a kira shi dole ya zo, ko dai a yi sulhu ko ya saki. Allah shi ne mafi sani. Akwai wata tambaya? Inda mai tambaya ko da da baki ne tana yi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.